Domin idan mutum ya yi kabbaran harama, lokacin da kai kabbara ka fara sallah, Annabi Yahaya ya ce Allah ya daidaita fuskarsa daidai da naka. Malam yaltafit, matuƙar mutum bai waiga ba. Amma da zaran kayi waiwaye, ka waiga dama ko hagu, to shikenan kuma Allah Maɗaukaki sai ya kau da kansa a fuskar gare ka. Fa idza sallaitum fala taltafitu. Annabi Yahaya ya ce don haka in za ku yi sallah, ku daina yawan waige, ku tsaya kuna fuskantar wurin sujuda ku kawai. Wannan shine sako na biyu. Wa amurukum bisiyami, sannan ya umarce ni in yi azumi, kuma in gaya muku ku yi azumi. Fa inna masalu zalika, misalin mai azumi, ka masali rajulin ma'ahu surratun min miskin fi isaba. Ana cikin tafiya ne ta gayya, gayyan jama'a, sai ya zamanto kai kana da turare a cikin wata 'yar jakanka, dama ka fesa misali a hankici kasa aljihu, duk da cewa hankicin naka yana ɓoye. Kulluhum yajidu rihal miski, duk wanda ke tafiya tawagan kaɗin nan zai dinga jin ƙamshin turaren. Ya ce to misalin fa mai azumi kenan, alkhairin da ke samarwa al'umma da suke tare da shi. Wa inna khalufa fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski, tsamin da ke fita daga bakin mai azumi kamshi yake a wajen Allah, kamshin sama da ke wajen Allah ya fi na kamshin turaren almiski, in ji.